Masu kallon mu, barkamu da warhaka, ina mana fatan alkhairi. Barkamu da saduwa a channel ɗinmu na Salinga TV, inda muke kawo muku shirye-shirye a ɓangarorin social media daban-daban. Kafin ka fara ko kuma ka ci gaba da kallon wannan shirin, da Allah in yau ne ka fara kallon mu a YouTube, ka ɗan danna mana subscribe, kuma ka yi liking in son samu ne, kuma ka ainihin sharing ɗin ainihin videos ɗinmu. Ina so ne zan yi magana dangane da wani bidiyo da na gani na wani yaro da aka ci zarafinsa. Yes, na sani ƙila yawancinku ko kuma waɗansu daga cikinku kun ga wannan bidiyo na shi wannan yaro. Amma bari mu ɗan sake dawo da shi ko da kaɗan ne daga ciki, mu kalli alabashi sai mu tattauna a kai.
Ku kalli wannan yaro. Assalamu alaikum jama'ar musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'ummar musulmi, dan isar Annabi ku dibi yaron nan. Yaro ne matashi mai kyakkyawan yaro, amma saboda halin rayuwa ku diba ku ga halin da ya shiga. Sunan shi Abubakar, yana a unguwar Yammawa, daidai Masassaki ko? Masassaki. Gidan waye babanku?
To, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka ga wannan bidiyo kuma muka ji bayanai, babu shakka an ci zarafin wannan yaro, kuma ko wane ne ko wace ce ko kuma ko su wane ne suka yi wannan aiki bai ainihin dace ba. Domin wannan za mu iya danganta shi ma da ta'addanci ƙwarai da gaske. Akwai wani bawan Allah da ya yi magana akan ya kamata a fito a yi national prayers, ma'ana duk ƙasar Najeriya gaba ɗaya a fito, kowane addini, idan matsayinka na Kirista ne ko na Musulmi ne, to a tafi inda ake bautan Allah, a je a gaya ma Allah a matsalolin da muke ciki a wannan Najeriya. Akwai wata Amina Faruk, 'yar Najeriya ce amma tana zama a UK. Muke hira da ita a group ɗinmu na Salinga Diaspora, wato group ne na WhatsApp wanda yake fans ɗinmu na ƙasashen waje aka buɗe wannan group ɗin so that duk videos ɗin da muka jefa sai mu ainihin tattauna. Muke hiran, nake ce mata ni ina goyon bayan a yi wannan zanga-zangan 100%. To amma sai dai, ba zanga-zanga ba, afuwan, a yi wannan addu'a na national prayers kenan 100%. To amma sai dai abin da nake lura, nake hanga a nan shine ana zaton wuta fa a maƙera, to ko za a iya samun ta a masaƙa. Dalili na ko a nan shine, duba da wancan bidiyo da muka kalla na wannan yaro, mu ne fa muka aikata wannan. Meye mararraban wannan da ta'addanci? Bambancin kawai shine ya ɗauki bindiga ne, wancan suka kashe mutane, amma wannan kuma an azabtar da yaron ne wanda zai iya bayuwa har ya mutu. Bai kai shekara ba, ko kuma ya kai shekara, tsanani shekara ɗaya, muka kawo muku rahoton wani yaro wanda aka kashe a Kaduna, wanda yake kishiyar mahaifiyar yaron ne, bata ma zauna da ita ba, ita ce sanadiyyar mutuwar yaron. Mun kawo muku irin cin zarafi da ake ma ƙananan yara da yawa, kuma mu ne muke abin nan da hannayenmu. So now an ce za a yi national prayers, alhamdulillah, abu ne mai kyau, domin malamai sun karantar da mu cewa a zamanin da idan abubuwa suka yi tsauri, mutane suka tafi gurin annabawansu su ce, "To annabin Allah, kai ne ka san Allah, kai ne kake kusa da Allah, ga fa halin da muke ciki, a gaya ma Allah ya mana sauƙi." To yanzu babu annabi a cikinmu a zahiri, to amma kuma an bar mana abin da za mu riƙe, su ne malamanmu. Kuma malaman nan sun gaya mana cewa in fa aka roƙi Allah, Allah na amsan addu'a. To abin da kalaman da za a yi amfani da shi gurin waɗannan national prayers ɗin kaman alƙunutu ne fa za a yi ga duk wanda yake da hannu a cikin halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Kalman shine duk wanda yake da hannu a cikin halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, Allah ya daga-daga da shi, Allah ya yi kaza da shi, Allah ya kaza da shi. Hankalinmu mafi yawanci ya fi karkata ne kawai ga 'yan siyasa. Shi ne kawai, ai su ne kaza kaza. Mun manta cewa mu ma a cikin mu talakawa akwai masu baƙin zuciya, akwai masu munanan halaye irin waɗannan da muka nuna yanzu. So idan aka yi irin wancan addu'a, wallahi 50-50 za a yi, gaba ɗaya za a rushe kuma za a rubuce. Amina Aji Amina ta ce wallahi Salanga, ai addu'a na ai kowa san zuciya, ni dai ina goyon baya a yi dan na san zuciya na kuma na san tsakanina da Allah. To amma waɗansu sun manta cewa su da kansu zukatansu babu ba shi da kyau, kuma tare da su za a je a ɗaga hannu ana gaya ma Allah, Allah, Allah kaza, Allah kaza, ana amin. Wani fa da yake cewa amin ɗin nan, zuciyar shi baƙi ne, ya mata wannan rigar tawa da makamantansu. To baka gani idan Allah ya anshi wannan addu'an, kafin ka gyara zuciyanka kai ma kana cikin wanda za a darka ka, za a narka.
So ya kamata mu yi karatun ta natsu. Idan muna kallon cewa 'yan siyasa, shugabanni ko kaza suna da laifi, to mu ma fa muna da laifi, ya kamata mu zauna mu gyara. Bahaushe ya ce in an ciza sai a hura. Mu gyara, mu gyara, da fatan Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.